Duk jaraba ka wallahi ba za ta kai ga jaraba da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shi ba Annabi saboda yunwa ya taba wata 3 ba abinci gida ne. Aisha ta bada labari, hadisi yana nan cikin Al'adabul Mufrad, wata 3. Kai wata nawa kai baka ci abinci ba? Kuma so da yawa manzon Allah zai zo inda iyalin shi ya ce akwai abinci, a ce babu. Tambaya yake, suna da ɗan wani abin da zai sa a baki ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matansa su ce babu ya Rasulallah. Haka zai daure ya ce to ni azumi ne kai, azumin dole kenan. Don haka shi manzo Allah sau da dama ya samu kansa a haka. Har ma daga cikin sahabbai akwai wanda suke ɗaura duci a cikinsu. Abu Huraira sau da yawa ya zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullah, yunwa ta fitar da ni. Manzon Allah wata rana ya fito sai ga Abubakar, ya ce lafiya? Ya ce yunwa ya Rasulallah. Sai ga Umar, suka haɗu su uku, ba abin da ya fitar da su sai yunwa, ko ne bai da abin da zai ci a gida ne. Don haka ba kai ne faro ba, bale ka zamanto faro. Sai a yi haƙuri akan musiba. Wai za a tatka musibatun tashja biha, tashajja biha, idan ka zo wato wata musiba ta zo ma wadda ta zama maka alaƙaƙai, wa alam bi anna mar'a ghayra mukhalladi, kasancewa ba kai kanka ba dawwama za kai ba, ballantana abinda an ka jarabe ka da shi na musiba. To haka duk lokacin da mun ka ga wanda an jarabe shi da irin musibar da kai tahi wadda an ka jarabe ka, kana da sauƙi game da shi, to ka yi addu'a. Talauci ne, tashin hankali ne, yunwa ce, to ka yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce muna duk wanda ya ga wanda an ka jaraba da wata musiba ya ce alhamdulillahi alladhi kutun huwayi, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wannan ba wai sai mai rashin lahiya ba, muna dan takaita wato fahimtar wannan addu'a, wai sai wanda ka gani cikin rashin lahiya sannan ka yi. A'a, bakin talauci in ka gani da mutum kai musiba ce, kai irin wannan addu'a.